Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sara da Sassaƙa kashi na 15. A hankali suka shiga gidan shiru babu kowa har suka shigo mashigar falon Ajabo. An rufe da key ta ciki. Ɗauko safiyan key suka yi wanda suke buɗe kowane irin ƙofa. Suka buɗe a hankali suka shiga suna bin bango. Ɗaki uku suka gani a cikin falon. Kamal ya shiga ɗaya, Kabir ma ya shiga ɗaya, shi ma Salim ya shiga ɗaya. Ɗakin da Kabir ya shiga nan Jiniyo yake da Ajabu. Jiniyo tsaye yake bai yi bacci ba, Ajabu ya ɗaure masa hannaye da ƙafofinsa, yayin da shi kuma Ajabu sai bacci yake. Sa ya tare da gurnani kamar wani zaki haka yake bacci. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa Jiniyo saurin ɗago kansa ya ce, Abba, Sara ce ta ce ka zo ka ɗauke ni ko? Shi dai Kabir bai tsaya sauraron Jiniyo ba ya saita kan Ajabo da bindiga. Wata ya ƙara cirowa ya harbi bango a zabure Ajabo ya farka. Ƙoƙarin gudu yake, Kabir ya ce kana motsi zan ɗauke ka da wannan bindigar. Komawa ya yi zaman dirshan yana fama da gumi. Jin ƙarar harbi ya sa su Kamal ƙarasowa da sauri. Salim ne ya yi kan Jiniyo ya sunce masa hannunsa da ƙafafunsa. Tasa ƙeyar Ajabo suka yi zuwa waje yayin da Kabir ya saɓi Jiniyo a kafaɗarsa. Rabuwa suka yi da su Kamal ya ce su yi station da Ajabo zai mai da Jiniyo gida yana dawowa yanzu. Kabir ya yi hanyar gidansu da Jiniyo sai kuma ya fasa. Ya ce gara kawai ya kai shi gidansu Sadiq zuwa ya gama bincikensa. A ƙofar gidan Sadiq ya tsaya ya kira layin wayan Sadiq amma switch off. Bincika wayan Kadi ya yi. Wani miss call ya mata ta ɗaga ya ce ki fito ƙofar gidanku ina jiran ki. Kallon Nabi ta yi ta ce sista, abokin yaya Sadiq da muke faɗi ɗazu shi ne ya zo yanzu. Zo mu je yana waje. Sista Kadi, je ki kawai, ni ina nan sai kin dawo. Kadi bata ce komai ba ta tashi ta ɗauki gyalenta ta fita. A ƙofar gidan ta same shi ya ce, ta ce yaya Kabir, wata sabon gani, yau kai ne a unguwarmu? Wallahi kuwa Sadiq ya koma ne? Sadiq ya koma ne? Na kira wayan shi switch off. Eh, ɗazu ya tafi amma ai ya kira ɗazu baka ɗaga ba. Eh wallahi ina busy ne shi yasa, ga Jiniyo ki shiga da shi cikin gida, zuwa gobe zan zo. Ki ce wa Hajiya a min afuwa zan shigo gobe. Kallon Jiniyo ya ce je ka wajen anti, sai gobe zan zo na kai ka wajen mama ko ka ga kar su zo su ƙara ɗauke ka a gun mama. Gara ka zauna a nan sai goben ko. Kaɗa kansa Jiniyo ya yi sannan ya taho wajen Kadi. Shi kenan to yaya Kabir, sai ka zo. Ta kama hannun Jiniyo suka shiga cikin gidan. Ofis ɗin Kabir ya koma ya samu su Kamal suna cin uban Ajabo da azaba, amma tsabar taurin kai ya ƙi ba su amsa. Shokin Kabir ya ɗauka ya jona tare da fara yi wa Ajabo azaba da shi. Ganin Kabir na neman ransa ne ya ce zan faɗi gaskiya. Dakatawa Kabir ya yi daga masa shokin ɗin ya ce ina jin ka. Hajiya Saratu ne kishiyar mahaifiyarka ta ce na ɗauke shi na ajiye mata shi a gidana zuwa ranar da za ta samu damar tafiya da shi zuwa jihar Kano. Dariya Kabir ya ce wannan ƙaryar ba ta karɓu ba, ka nemo wata ka ga ba na son rashin hankali. Ka faɗa min gaskiya tun kafin na nakasa ka, ka kasa amfani. Rantsuwa Ajabe yake a kan cewa Momi Sara ce ta sa shi amma Kabir ya ƙi yadda. Sai da ya ce a ɗauko wayarsa a duba akwai text ɗin da ta turo masa tare da kuma chatting ɗin da suka yi ta WhatsApp. Wayar Kabir ya sa aka ɗauko masa ya yi bincike sosai cikin ruɗani da razana tare da al'ajabi ya sa Kabir sakin wayar ta faɗi ƙasa. Saurin jingina da bango ya ce Momi Sara? Gaba ɗaya kansa ya ƙulle. Ido Kabir ya kaɗa ya yi jawur, shi dai ko a mafarki bai taɓa zaton Momi Sara za ta iya cutar da shi ba bare kuma gudan jininsa. A fili ya ce, to wai ma me na yi wa Momi Sara ne mai zafi haka wanda har ya kai ta da kidnapping ɗin ɗana? Lallai mutum mugun ice ne. Murya Jabe ya ji yana cewa saboda kana bincike a kan Hajiya Hindatu. Kabir bai ce komai ba sai mata kowa da ya gaban Ajabo ya danƙi wuyansa ya ce ƙarya kake.
Don Momi Sara ta sa an ɗauki Jiniyo ba shi zai sa a ce tana da hannu a cikin ƙungiyar waɗannan 'yan ta'addan ba masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Na san wace Momi Sara, na san abin da za ta aikata da wanda ba za ta aikata ba. Don ka rufe min baki. Don ka rufe min bakina ba. Kar ka ƙara danganta min matar Uba da wannan mummunan sunan. Sannan ya sake shi tare da hankaɗe shi ya bugu da bango. Dariya sosai Ajabe ya ce, ni na fi ka sanin wace Hajiya Saratu, domin kuwa kai ka zauna da ita ne kawai gida ɗaya, amma ba ka san ainihin wace ce ita ba. Hajiya Saratu, ita wannan ƙungiyar da kake bincike a cikinta ina ɗaya daga cikin members ɗinta, domin kuwa ƙungiya ce ta tara mutane iri-iri, ƙabila daban-daban, Kirista da Musulmai. Wannan ƙungiyar tamu ba ta tsaya a iya safarar miyagun ƙwayoyi ba, har da safarar 'yan mata da kuma ƙananan yara. Muna kai 'yan matan ƙasar waje ana lalata da su, su kuma ƙananan yara waje muke fitar da su muna cire ƙodarsu muna sayarwa. Wasu yaran su rayu wasu kuma sun rasa rayuwarsu sanadin haka. Hajiya Saratu ita ce mataimakiyar shugabanmu wato Oga John. Zan ƙara baka shaidata a karo na biyu. Hannun rigarsa ya zame sai ga zanen cinnaka ya fito ɓaro-ɓaro a damtsen hannun shi. Ya ci gaba da cewa akwai ita ma a nata hannun, ka je ka duba. Idan har babu ka dawo ka harbe ni, raina ya zama hukuncin ƙarya da na maka. Dafe kansa da ke barazanar fashewa ya zuciyarsa tafasa yake, duk da ba wai ya yarda da maganar da Ajabe yake faɗa masa ba, amma da akwai kamshin gaskiya a tattare da wannan lamarin. Zai je ya yi arresting ɗin Momi Sara, zai yi bincike mai tsanani. Idan har maganar Ajabe ya tabbata, ba zai taɓa ɗaga Momi Sara ƙafa ba, duk da uwa na ɗauke ta, amma dole ta fuskanci hukunci. Momi Sara, kin ɓata a gidanmu suna, me yasa? Juyowa ya ce, Kamal, ku zo mu je mu yi arresting ɗin Momi Sara. Zaro ido Kamal ya cikin firgici ya ce, sir, kar ka yi gaggawar yanke hukunci, ka bari ka ƙara bincike tukunna. Kuma sir, ko da hakan ta kasance da gaske, ni a ganina a rufe case ɗin nan kawai, idan ya so kai ka san yadda za ka yi Momi Sara ta bar wannan harkar. Ina ga hakan zai fi amma a ce. Bai ƙarasa maganar ba Kabir ya daka masa tsawa ya ce, ka min shiru Kamal, yaushe ka fara ha'inci a aikinka? To bari ka ji na faɗa maka. Wallahi ko mamma ce aka kama ta hannu cikin case ɗin nan, wallahi sai ta fuskanci hukunci daga hannun hukuma, don haka babu ruwana, kada ka sake samun baki cikin wannan case ɗin tunda na fuskanci babu gaskiya cikin lamarinka. Idan ka ga dama ka tashi mu je, idan kuma ba ga dama ba ka zauna. Ficewa ya cikin sauri suka biyo bayan shi yayin da Sajan Umar ya tsaya jiran Ajabo. Mama da Momi Sara sai Daddy da Mami suna cin abincin dare a dining. Suna na sun tafi makarantar dare. Kamal ne ya sallama cikin falon, Daddy ne ya amsa, ya kalli Kamal ya ce, Kamalu, lafiya kuwa? Na ga ka shigo jikinka a sanyaye, har yanzu ba a samu mai sunana ba ko? Daga bakin ƙofar falon suka ji muryar Kabir na cewa, an samu Jiniyo Daddy, abin da ya kawo mu gidan nan yanzu kenan. Sakin kwaf ɗin gilas ɗin da ke hannunta Mummy Sara ta cikin razana ta ce, what? Cikin tuhuma Kabir ya ce mata, yes, ki faɗa min uban wa ya baki damar shigan min cikin ɗaki. Cikin kallon tuhuma Kabir ya ce mata, yes. Nabiya ce a tsaye tare da mama suke ta yi. Mama ce ta ce, ki faɗa min uban wa ya baki damar shigan min cikin ɗaki har da za ki ɗebi ruwan da na ɓoye don ubanki da uwarki Maimuna. Za ki faɗa min ne ko sai na ƙara maki wannan eh na ƙara miki wannan sandar, shegiya matsiyaciyar yarinya 'yar tsiya. Cikin kuka Nasirin ta ce wa mama, ki yi haƙuri, wallahi fitsari ne ya matse ni kuma na duba randar waje babu ruwa. Shi ya sa na shigo na ɗebi naki, ki yi haƙuri don Allah, ba zan sake ba. Fice min ki bani waje, shegiya mayya. Fita daga ɗakin Nasirin ta tsakar gida ta haɗu da 'yar gwal da ke koyon tafiya, amma har yanzu ƙafar tana ɗan mata ruwa kaɗan.
Kallon banza ta yi wa Nasirin tare da tsirta mata yawu, ‘yar jaraba, ‘yar uwarki da uwarki sun tafi sun bi duniya. Haka dai za a ƙare cikin baƙin ciki da takaicin rayuwa. Cikanki Nasirin ba ta ce wa ‘yar gwal ba sai ma ficewa daga gidan da ta yi ta nufi hanyar gidan Gwaggo. A ƙofar gidansu Indo ta ci karo da ita cikin dariya Indo ta ce, "Ƙawata kina nan kuwa? Kwana biyu kin ɓace ɓata cikin rigar nan." Hararta Nasirin ta ce, "Ban sani ba, ai kin bani mamaki. Rabonki da gidanmu tun sadakar bakwai ɗin Nuruddin, kin kyauta ai." Ayya ƙawata ki yi haƙuri, Allah wallahi ba na son zuwa gidanku ne. Mama take gaya min magana, ba na jin daɗin yadda take aibata mahaifiyarku. Wallahi abin da yake hana ni zuwa gidanku kenan. Shi kenan ai yanzu mu je ki raka ni gidan Gwaggo, ta ce mu je to. Sun ɗan yi nisa da tafiya ne Indo ta ce, "Yauwa ƙawata, ni kam kwanakin baya akwai wani baƙon da ya zo gidanku mai wata ƙatuwar mota, ɗan gaye ɗan birni." Ai kuwa Indo ta taɓo wa Nasirin inda yake mata ƙaiƙayi, cikin ranta take cewa anya kuwa zai dawo ko ma dai 'yan yankan kai ne, amma Allah sarki Amina. Allah ya sa ba sayar da ke ba don ɗan adam abin tsoro ne. Taɓa ta Indo ta yi ta ce, "Tunanin me kike yi haka ne? Ina magana kin yi shiru." Babu komai Indo, ya zo kwanansa ɗaya ya tafi. Gaskiya Nasirin ina son wannan baƙon. Kafin ya tafi ya ce yana so na. Cap ƙawata, da na ji daɗi da ya ce yana so na don shiga birni zan yi. Murmushi kawai Nasirin ta yi bata ce mata komai ba har suka shiga gidan Gwaggo. Tana zaune a kan tabarmar kabarta suka same ta, gefenta Nasirin ta samu za ta zauna kenan. Gwaggo ta daka mata tsawa ta ce, "Kar ki kuskura ki zauna min saman tabarma, ja'ira mara kunya." Gefe suka koma kaɗan da ita sannan Indo ta gaishe ta, amsawa ta cikin sakin fuska. "Ina wuni Gwaggo," cewar Nasirin. "Ban ga wunin ba." Na ce ban ga wunin ba, ‘yar marasa mutunci. Don ubanki na ji duk abin da kike aikatawa. Wato kin ga yaro ɗan birni ko? Shi ne za ki dinga bin sa cikin dare yana lalata da ke. Ke ga jarababbiya ko? Hawaye ne suka ziraro daga idon Nasirin. Yau kuma sharrin da mama ta min kenan. Na shiga uku ni Nasirin. Yanzu ma kika fara shiga uku don ubanki. Na ji labarin wannan lalataccen yaron Jingudu yana son ki. To zan je wajen ubansa su zo su kawo kuɗin aure nan da sati 2 mu aurar da ke mu huta. Jingudu kuma mutumin da bai da tarbiyya, ɗan ƙwaya, haba Gwaggo, cewar Indo. Ita dai Nasirin ta yi shiru domin kuwa ta san tun da Gwaggo ta kira auren nan to sai an yi, domin kuwa magana ɗaya take kuma dole a bi umarninta. A cikin ranta ta ce na shiga uku. Ban da gata a duniya, ban da mai ƙaunata. Amma in ba don haka ba yaya Gwaggo da hankalinta za ta yi min wannan ɗiba albarka? Ta yaya za ta so ta haɗa ni da Jingudo mara tarbiyya? Gabaki ɗayansu suka mai da kallon su kam gabaki ɗayansu mai da kallonsu suka yi wajen Momi Sara. Dadi ne ya ce, "Lafiya Saratu, kika razana haka sai ka ce wacce ba ta da gaskiya?" Murmushin takaici Kabir ya ce, "Dadi." Bai karasa maganar ba Zora ta shigo a kiɗime cikin tashin hankali tana cewa, "Kabir." Cikin tsawa Kabir ya ce, "Ke wane irin rashin hankali ne wannan? Wa ya baki izinin fitowa daga gidanki ki zo nan?" "Ba na buƙatar izinin Kabir, domin kuwa da kai da ‘yan uwanka maha'inta ne. Ɗana Jiniyo ya ɓata yau kwana 5 kuka kasa gaya min, sai yanzu aka kira ni ake faɗa min saboda ni ba ni da iko da ɗana." Cikin matsanancin kuka ta cakumo wuyar rigar Kabir ta ce, "Ka nemo min ɗana duk inda yake, ka nemo min ɗana Kabir, domin ba zan iya rayuwa babu shi ba." Cikin ɓacin rai da ƙunar zuciya Kabir ya hankaɗa Zora gefe ya fara magana cikin fusata. "Ba za ki iya rayuwa babu Jiniyo ba?" Kada kansa ya ce, "Yaron da baki damu da rayuwarsa ba, yaron da kika fige shi daga jikinki tun kafin ya kai yaye. Ki wurga shi gidanku yake yawo tsakanin gida biyu, gidansu mahaifiyarsa da na mahaifinsa. Shi ne kike kira da ba za ki iya rayuwa babu shi ba? Ƙarya kike, babu soyayyar Jiniyo a zuciyarki Zora." Ita ma cikin fushi ta ce, "Faɗa min Kabir, wace uwa ce za ta haifi ɗa a ce ba ta son shi?
Ka san wannan zancen ne? Ina son ɗana fiye da yadda nake son kaina. Don haka dole ku nemo min ɗana duk inda yake. A yanzu zuciyar Kabir ta fara tafasa, domin kuwa idan ya ƙara minti 5 yana sauraron Zora zai iya sauke fushinsa a kanta. Zora, fitar ki bar gidan nan kafin na juyo da fushina gare ki. Cikin tsawa ya ce, ki fice daga gidan nan na ce miki. Juyawa ta yi ta ce, zan fita, sai dai ina son ka sani cewa muddin baka nemo min ɗana ba na gama rayuwar aure a gidanka. Dadi ya ce, Zora, kin san abin da yake aikata kuwa? Kuskuren ki fa kike ɗagawa sama da namijinki. Harshen ki fa kike ɗagawa sama da namijinki, kina da hankali kuwa? Dama haka kike ashe? Bata kalli Dadi ba ta ce, na ma wuce haka Dadi, sannan ta sa kanta da niyyar ficewa daga falon. Ko kafin ta fice Kabir ya kira sunanta, Zora. Tsayawa ta yi cak ba tare da ta amsa ba ko kuma ta juyo. Daga nan wajen ki gidanku, kar ki kuskura ki koma min gida sai sanda na neme ki. Idan ki kuma kika kuskura na da na same ki a gidana sai kin yi nadama aurena a rayuwarki. Sai a lokacin Zora ta juyo ta ce, so what dan na bar gidanka, wace tsiyar nake ɗauka a cikin gidan naka? Ta ja tsaki tare da ficewa. Mama ce ta ce, ka ga abin da nake faɗa maka ko? Na ƙi aurenka da yarinyar nan amma ka ce sai ka yi. To ga irin abin da nake guje maka nan, na san zuri'arsu ba ta da kyau amma ka ce ka ji ka gani. Dakatar da ita Dadi ya ce, ya isa haka, ya kamata ki daina tuno abin da ya wuce. Kai kuma Kabiru, me ya kawo ku dukan ku cikin gidan nan? Ta uwana, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku.